Yau a ce an horar da matasa sama da 558 a cikin jihar Yobe, amma mu nemi 'yan Gaidam a cikin mu rasa, mu nemi 'yan Yunusari a cikin mu rasa, mu nemi 'yan Bursari a cikin mu rasa. Wannan abu ya zo mana da mamaki kuma ya ba mu takaici, musamman duba da cewa ba wannan bane karan farko da wannan cibiya take yi mana irin wannan abu. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, hakan ya sa muka fito muke bayyana takaicinmu da kuma rashin amincewarmu, mu matasan wannan yanki na Yunusari da kuma Bursari. Sunana Baba Gana Isami, shugaban ƙungiyar Gazargamu Youth Mobilization for Social Change da ke nan a cikin jihar Yobe.
To Malam Baba Gana, shin a matsayinku na matasan da ke jagorancin wannan yanki naku, menene kuke zargin wannan hukuma takamaimai da yi?
Muna zargin ita wannan cibiya da yin watsi da wannan yanki na Gazargamu constituency, wato Gaidam, Yunusari da Bursari. Gaskiya idan ana maganan na shan wahala a game da wannan ibtila'i a wannan jiha tamu, idan Gaidam bata zo na ɗaya ba to za ta zo na biyu. Amma yau a ce ita wannan cibiya tana horar da matasa, tana ba su sana'a da kayan aiki, amma a ce ba a waiwayan Gaidam. Kamata ma yayi a ce ana ba da priority a wannan area, duba da cewa nan abin ya fi shafa. Amma yau a ce an horar da matasa sama da 558 a cikin jihar Yobe, amma mu nemi 'yan Gaidam a cikin mu rasa, mu nemi 'yan Yunusari a cikin mu rasa, mu nemi 'yan Bursari a cikin mu rasa. Wannan abu ya zo mana da mamaki kuma ya ba mu takaici, musamman duba da cewa ba wannan bane karan farko da wannan cibiya take yi mana irin wannan abu. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, hakan ya sa muka fito muke bayyana takaicinmu da kuma rashin amincewarmu, mu matasan wannan yanki na Yunusari da kuma Bursari da Gaidam.
Ta yaya ku kuka gano cewa babu matasan waɗannan yankuna naku, duba da cewa wannan yanki na kunshe da tarin yawan al'umma?
Ai yanzu duniya abu baya ɓuya, we are in the global world. Tun da aka fitar da wannan sanarwa ranar 18 ga wannan wata, Juma'ar da ta gabata, muka fara bin diddigi da ƙididdiga cikin wannan ƙananan hukumomi guda uku, muka yi ta bugawa, har yanzu ba mu iya samun matashi ƙwaya ɗaya ba. Muna cin takaici, musamman cewa yadda muke ganin gwamnan jihar Yobe kullum yana cewa idan aka tashi a yi wa matasa, a jawo matasa jiki, sai yau aka wayi gari ita wannan cibiya tana watsi da matasa, musamman matasa waɗanda suka fito a wannan yanki wanda ibtila'i ya ɗaiɗaita, wanda su ya kamata a jawo a jika, amma ake watsi da su ta hanyar nuna musu ɓangaranci da kuma wasu abubuwa wanda ba daidai ba ne.
Amma su kun tuntuɓe su mambobin ita wannan hukuma kafin ku nemi ku yi magana da 'yan jarida ne?
Maganan tuntuɓa kam ai kuma za ku iya zama shaida, tunda aka fara wannan maganan na tabbatar kun tuntuɓe shi, kun ga yaya yanayin approach ɗin yake. Da a ce suna sauraron mutane, da yanzu kun ji wani ba'asi daga wurinsu. Kuma kun tuntuɓe su ba ku ji ba'asi ba. To haka abin bata sauya zani ba a namu ɓangaren ma. Amma dai yanzu abin da zan gaya maka shine yau ɗin nan daga Maiduguri muke, mun je mun kai ƙorafinmu zuwa babban ofishi na ita wannan cibiya, mun kai ƙorafi a rubuce kuma mun ba su timeline.
Me yasa ba za ku haƙura ba kawai tunda an riga an kammala wannan ba da horo da kuma tallafi, musamman ma tunda matasan ne dai aka tallafawa, idan ya so watakila alabashi zuwa gaba idan wata damar ta zo kuma sai ku amfana da ita?
A haƙurin shi ya kawo mu wannan lokaci, saboda ai abu ne da ake yin shi ana daɗa maimaitawa. Da a ce ba ma haƙuri, da tun a baya an ji ɗuriyarmu. Abin ne ya ishe mu, ya ishe mu. Kada mu manta wannan cibiya fa an ƙirƙire ta ne saboda wannan yanki da wannan abu ya shafa. Me yasa da aka zo kamata ma yayi a ce an fifita mu, to ba a fifita mu ba, to a daidaita mu. Misali, wannan matasa da muke magana mutum 558.
Idan aka buga roughly, kowace ƙaramar hukuma za ta samu mutum 32. Shin me yasa mu ba a ɗauki mutum 32 a Gaidam ba? Me yasa ba a ɗauki 32 a Yunusari ba? Me yasa ba a ɗauki 32 a Bursari ba? Idan ba a daidaita mu da wa'yansu ba, bai kamata kuma a ware mu, mu da abin ya fi shafa, a ce mu za a gallazawa ba. Wannan abin ba za mu lamunce shi ba.
Kana cewa ku wannan abu ya fi shafa, shin waɗanne irin asara wannan yanki naku ya yi zuwa yanzu sakamakon rashin tsaro?
A Gaidam tana ɗaya daga cikin manyan ƙananan hukumomi na jihar Yobe, kuma cibiya ce ta kasuwanci. An taɓa ƙona kasuwan wannan gari gaba ɗayansa, wanda sakamakon haka har zuwa yanzu wasu 'yan kasuwan ba su farfaɗo ba, sanadiyar talaucewar su kenan. Haka zalika akwai babban makaranta ta gaba da sakandare wanda ake cewa Mai Idris Aloma Polytechnic, wanda ita ce makaranta ɗaya tilo a wannan yanki na Gazargamu constituency. Wannan makaranta ta tafka asararruka da dama sakamakon wannan ibtila'i, ciki akwai ICT na makarantar, motoci da sauransu, da kuma wasu wurare da dama wanda ya kamata a ce wannan cibiya ta taka rawar gani, amma babu wasu abubuwa da za mu ce an yi.
Yanzu a ƙarshe ku menene kuke so a yi takamaimai?
Abin da muke so shine daga ƙarshe ita wannan hukuma a yi reversing na wannan training ɗin da empowerment ɗin kamar yadda aka yi wa sauran ƙananan hukumomi, a zo a maimaita mu ma 'yan Gaidam, Yunusari da Bursari, al'ummanmu da aka keɓe aka ƙi sakawa mutum 32 ɗin nan, mutum 96, a zo a bamu a damanmu, ƙannanmu da 'yan uwanmu waɗanda suke da daman su je su yi wannan training ɗin, su je a yi musu training, a musu horo, a ba su kayan aiki kamar yadda aka ba wa sauran ƙananan hukumomi. Saboda haka kundin tsarin mulki ya faɗa, haka kuma dokar da ta ƙirƙiri wannan cibiya ta North East Development Commission Act 2017 ita ma haka ta faɗa. Idan ba a yi haka ba, to akwai matakai wanda muka ce za mu ɗauka, kuma su sun gani a rubuce kamar yadda muka rubuta wa ita wannan hukumar.
DW Hausa, Hausa, Hausa.